Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yau masu kallon mu masu girma, barkamu da sake dawowa. Bayanin da na ɗauko a baya nukuda ce ta uku da muke bayani akan yadda tasirin hadisai suka bayyana mana da alaƙa da ilimi ta hanyar hadisai ya alaƙanta ko ya bayyana mana irin tasirin azumi da lafiyar jikin ɗan adam. To har wala yau ta hanyar azumi, hadisai, ta hanyar hadisai ne muka samu bayanin yadda azumi zai iya taimakawa mutum ya samu tarbiyyar da za ta iya sa shi ya zama mai tausayi da kuma mai jin ƙai. Haka kuma musamman ga waɗanda suke suna cikin damuwa ko rashi ko suna tsananin yunwa ko rashin isasshen abinci ko rashin isasshen lamuran rayuwa, jin daɗin rayuwa, ko ba haka ba. Duk ta hanyar azumi ne, ta hanyar hadisai muka samu waɗannan bayani ɗin suka fito ƙarara. Har wala yau abin da ya shafi spiritual growth, wato ta hanyar mutum ya ainihin dedicating kanshi, wato mutum ya sadaukar da kanshi da lokacin shi akan yin ibada zalla zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala a lokacin da yake azumi, musamman lokacin watan Ramadan, ba don komai ba sai domin niyyan mutum ya ƙarfafa imanin shi da ya ƙarfafa matsayin shi da dangantakar shi da Allah Subhanahu wa Ta'ala. To waɗannan shine ƙarshen bayanin da nake so in yi game da nukuda ta yadda hadisai suka kawo bayanai da suke da dangantaka da azumi da kuma lafiyar jikin ɗan adam. To yanzu sai nukuda ta huɗu, wadda ita ce za mu shiga, kuma yanzu ne za mu fara shiga bayanai masu tsawo insha Allahu. Saboda nukuda ta huɗu ita ce scientific guidance on fasting. Wato irin yadda kimiyya, ilimi na kimiyya ya ɗauki ko ya fassara ko ya bayyanar ko ya gabatar da azumi. In ma azumin watan Ramadan ne ko kuma wani irin azumi ne. To daga bayanan da na tattaro, sun nuna cewa scientifically, fasting is the act of voluntary abstaining from food and drink from a period of time which can be intermittent or prolonged. Kun ga dai bayanan da na ɗauko na baya na menene ma'anan azumi, su ma sun kawo wannan bayani ɗin. Illa ba su sa abin da ya shafi kaucewa daga ainihin abubuwan da suka shafi saduwa da sauran abubuwa na illa na wato na aikata zunubi da sabo ba da sauransu, su ne su ba su kawo ba a ciki. Su abin da suka kawo tun da ɓangaren kimiyya ne, cewa su kawai sun fahimci cewa mutum ne da karan kanshi ba tare da an tilasta mishi ba ya cusa ma kanshi jin yunwa, rashin cin abinci da rashin sha na wani ɗan lokaci, daga wani lokaci zuwa wani lokaci. Kuma sun ce a science ɗin ma akwai azumin da a ɓangaren kimiyya akwai azumi ya kasu kashi biyu ne. Akwai abin da ake ce ma intermittent fasting. Shi wannan shine azumi wanda yake for less than a couple of days, wanda bai wuce 'yan kwanaki ba, misali kwana 2. Duk azumin da bai wuce kwana 2 ba, to ana kiran shi intermittent fasting. Kuma ko intermittent ɗin ana nufin cin abinci da yin azumi, azumi da karya azumi, azumi da karya azumi, azumi da karya azumi, shine intermittent fasting. To wannan shine ɓangare na ɗaya wanda a kimiyyance yana da tashi fa'ida ta ɓangaren samun lafiyar jikinmu ta yau da kullum da kuma ma waraka, samun waraka ga cututtuka, musamman cututtuka na yau da kullum wanda suke faruwa, wanda ko su kwanta da mu ko ba su kwanta da mu ba. To akwai kuma kashi na biyu a ɓangaren kimiyya wanda suka kira shi prolonged fasting. Shi kuma prolonged fasting ya kama tun daga duk abin da ya wuce kwana 2, duk abin da ya wuce kwana 2 zuwa sama, zuwa satuttuka ko ma watanni, to wannan ana kiran shi prolonged fasting. To shi kuma wannan ya danganta. A ɓangaren kimiyya akwai inda ake ƙarfafa yin shi musamman ga waɗanda suke da cututtuka da suka shafi kamar cutar daji, kansa kenan, da kuma wasu manya-manyan cututtuka waɗanda ba su da magani. To ana iya, akwai yanayin da zai iya sa likitoci a asibiti su iya ɗora mutum akan yin azumin da zai zama ya daɗe, ya yi kwanaki yana yin shi. To Har wala yau kuma akwai fasting and the body, wato yadda azumi yake da dangantaka da jikinmu a ɓangaren a kimiyyance. Lokacin azumi, shi jikinmu da zaran ya zama ka fara azumi, misali ka riga ka yi sahur ɗinka tun daga bayan kafin ketowar alfijir ka yi sahur ɗinka. To kun ga ai akwai awoyi da ake ɗauka kafin cikinmu ya iya narkar da abincin. Bayan narkar da abincin, sinadaran da ke cikin abincin nan su gangara su shiga ƙaramin hanji. In suka gangara suka shiga ƙaramin hanji, an riga an narkar da su, ko in ce an riga an yi abin da ake ce ma digestion, an narkar da su ta yanda in suka shiga ƙaramin hanji ɗin nan da ruwa wanda muka sha da kuma wanda suke ɓuɓɓugowa daga cikin ainihin ƙwayoyin halittarmu da ke cikin jiki, musamman na ita shi ƙaramin hanji ɗin, suka haɗu kuma da sinadarai wanda jikinmu yake fitarwa tun a cikin tumbinmu. Wato mutane sukan ce ciki, amma tumbi dai ake nufi, ko ba haka ba? To sinadaran da suke fitowa daga cikin tumbi irin su HCl da su wasu enzymes waɗanda ke iya taimakawa wajen narkar da abinci da sauri da kuma rage mishi girma ya koma ƙanana ƙanana, ta yadda zai iya samu sinadaran da ke suka haɗu suka yi wannan abincin yanzu su kakkarya su su koma ƙanana ƙananan sinadarai, ta yadda ƙanƙantansu za su iya kutsawa su shiga cikin ƙwayan halittar mu, su je su bi jini su yi aikin da ake buƙatar su yi. To daga cikin ƙaramin hanji ne ake samun duk wannan ya faru. To a lokacin da mutum ya gama narkar da abincin da ke cikin cikin shi ya fara gangara zuwa ƙaramin hanji, to a lokacin ne ake samun wannan. To saboda haka ba kamar yadda na ce, idan mutum ya ci abinci ba na sahur, to akwai awoyin da zai ɗauka ya zama an gama narkar da abincin nan har sun gangara sun shiga ƙaramin hanji, har ƙaramin hanji yanzu abubuwan nan ta hanyar abin da ake ce ma diffusion, wato kutse, za su kukkutsa nan. Yanzu sinadarai suna da yawa, amma a cikin jikinmu ko a cikin jininmu sinadaran nan ba su da yawa. Saboda haka tunda nan suna da yawa, kin kaga za su kutsa kansu sai su shiga ta hanyar fatan da ke tsakanin ainihin hanji da kuma inda jiyojin jininmu suke a daddaɓe a jikin hanji ɗin, ko in ce cikin gefe-gefen hanji ɗin. Tunda hanji kaman wani bututu ne, akwai rami a cikin shi ko. To daga inda ainihin abincin nan yake wucewa na ramin ainihin shi hanji ɗin, to yana tafiya ne, to kowane ɓangare na bangon wannan bututun to zai zama sinadarai suna iya kukkutsawa su shiga. In suka shiga sai ya zama suna shiga za su haɗu da jiyojin jini, sai su shiga cikin jiyojin jini, sai ya zama sun fara yawo su kai inda ake buƙatan su kai domin yin aikin da ake buƙatan su yi aiki a cikin jikin ɗan adam. To tun daga lokacin jikinmu sanadiyan azumi, in dai har kana azumi, to tun daga lokacin ne jikinmu zai fara breaking down ɗin stored fat in order to provide energy. Bi ma'ana, idan abincin da ka riga ka ci ɗin nan ya riga ya zama sun yi diffusing, wato sun kutsar da kansu, saboda ka ci su yanzu suna da yawa sosai. Misali, ka ci abinci wanda akwai glucose, ko ka ci abinci akwai protein, ko akwai carbohydrate, wato sinadari mai ba da ƙarfin jiki, ko sinadari na gina jiki, ko sinadari mai ba da kariya ga ƙwayoyin halittar mu, wato su fat kenan da sauransu. To yanzu ka same su da yawa a cikin jikinka. Don haka saboda suna da yawa za su kutsa su shiga cikin jini, inda ba su da yawa sai a kai gare su, inda kuma suka yi daidai sai ko a dawo da su, ko kuma jiki ya san yadda zai sarrafar da su, ko a fitar da su daga cikin jiki a rage, don kar su zama sun yawa su zama ma jiki guba, ko ba haka ba? To tun daga wannan lokacin ne sanadiyan azumi jikinmu zai zama ya fara shiryawa na cewa a'a, yanzu ga wannan sinadaran sun gama kukkutsawa, yanzu jiki yana buƙatar ƙarin waɗannan sinadarai ɗin. To sai kuma baka sa ba, saboda me? Saboda kana azumi, baka ƙara cin wani abinci domin ka ƙara samun waɗannan sinadaran wanda za su je a narke su daga tumbi har su gangara su je ƙaramin hanji ba. To don haka yanzu kenan dole yanzu jiki zai nemi, zai shirya domin ya samo alternative, wato ya samo Wata hanya wadda za ta maye gurbin hanyar da ka saba ba jikinka sinadaran da yake buƙata domin ya aiki na yau da kullum. Saboda haka wace hanya ce? Sai a kakkarya ainihin duk wani sinadarin da jiki ke iya amfani da shi domin ya samar ma jiki kuzarin ƙarfi wanda zai amfani da shi domin jikinmu ya zama ya ci gaba da aiki yadda ya kamata. To mafi yawa dama ana idan mutum ya ci abinci, kamar yadda na faro bayani ɗazu ɗin nan, to abu duk sinadaran da suka shiga ciki in sun yawa, ba na ce wasu ana dawo da su a cikin jiki, wasu kuma a fitar da su ba. To in sun yawa kafin a fara zancen fitar da su, to in aka dawo da su ɗin nan, to akwai inda ake zuwa a maƙale su, sai a canza musu sifa, sai a ɓoye su, a ajiye su domin ko ta kwana. Domin ko ta kwana. Saboda haka in aka ajiye su domin ko ta kwana, ma'ana ko da jiki zai wayi gari, za a wayi gari mutum bai samu ya ci abinci ba ko sinadaran nan ba su isa ba, to za a karyo waɗancan store store ɗin da aka ɓoye waɗannan sinadarai ɗin, sai a sake narkar da su, a sake dawo da su, su zama kamar yanzu ne ka ci abinci ka samu waɗannan sinadaran wanda jikinka zai amfani da su. Kuma daga cikinsu mafi girma, mafi muhimmanci a ciki shine siga da muke ji. Siga wannan da muke ji. Akwai kuma protein, masu sinadaran siga shine sinadarin ba da kuzari da ƙarfin jiki, sai protein sinadarin gina jiki, sai kuma fat sinadari wanda ke ba da kariya ta dukkan halittun da ke ƙwayoyin halittun da ke cikin jiki da abubuwan da ke cikin ƙwayoyin halittun su kansu, kowannensu yana amfani da wannan sinadarin kitse ko fat, mai da kitse wanda yake yana da amfani a cikin jiki. Saboda haka zan dakata a nan, idan mun sake dawowa kuma zan ɗora daga inda na tsaya insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.